Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu, kashi na 73. Wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Alama ya mata da ta yi shiru don ya ji yake in ta ci gaba da magana zuciyar shi ba za ta iya ɗaukar komai ba. Ta cika har yana jin zubarta cikin zuciyar shi. Haɗe goshin shi da nata yana limshe idanuwan shi. Yana tuna auren shi na farko da yanayinta. Yana tuna Atifa, auren shi da Atifa da halin da ta shiga. Gaskiya ni shashasha ne, ya aka yi ban gani ba. Hannuwanta ta sa tana talafar fuskar shi, ita ma ta rintsa idanuwanta. Bata damu da abin da ya wuce ba, bata damu da ƙin ganin da bai yi ba, yanzu shine damuwarta. Daren jiya shine farkon soyayyarsu. Gaba take da dubawa. Gaba za ta ci gaba da dubawa. Ya ɗauke kayi lokaci mai tsayi. Ya ce, yaya bai dame ni ba, ko da ba ka san yadda ka gane yanzu burin zuciyata ya cika tun da ka gama ganewa. In ta ci gaba da magana bai san abin da zai iya faruwa ba, don haka ya buɗe idanuwan shi yana sumbatar ta cikin kanshi, yake jin muryar da ke faɗa mishi. Hutu take buƙata. Sai dai sam zuciyar shi bata san wannan ba. Yana fitowa wanka wannan karan da towel ɗin a jikin shi ya fita zuwa ɗakin shi. Ya sako kaya tukunna ya dawo ya ɗauki wayar shi da ke gefen Zulfa da ke bacci. Sumbatar ta yi sana ya fita daga ɗakin zuwa falon da ke sama ya zauna. Atifa ya kira har sau shida bata ɗauka ba. Ya duba agogo ya ga 8:15. Text ya mata ya rasa ko me zai ce banda ya kuka tashi. Zama yana jiran tara ta ƙarasa ya sauka ƙasan ya duba ta. Namba ɗin Asad ya kira, bugu ɗaya ɗaga da faɗin ango. Runza idanuwa yana buɗe su, Asad ya raina shi in ya nuna baya so ci gaba zai yi. Ya kuka tashi a jikin Mamdud? Alhamdulillah da sauƙi sosai, na san dai yau ba za mu ganka ba ko? Ɗan jim Labib ya yi baya jin zai fita ko'ina. Dariya Asad ya ce ba komai. A gaishe da 'yan gidan duka. In ya Mamdud ya tashi zan faɗa mishi ka kira ga Anis. Ya ce hello yayi, na kwana lafiya ƙalau Asad, ya gajiya? Babu fa, Zizi ta ce za ta kira ka da sun sauka. Da sassafe suka tafi, ta san baka tashi ba. Jinjina kai Labib yayi, zan yi text ɗinta yanzu nan insha Allah. Asad ba kai ya kira ba ne wai? Labib ya ji Anis na faɗi a tsawace. Kaji, maza ku tashi 'yan asibitin da safen nan. Kaga sai su tattara su sallame ku ba shiri. Asad ne fa wai zai yi magana da kai, shine zai cire min kunne. Ba zai bari in gama magana in ba shi wayar ba. Dariya Labib ya yi sarai ya san kaɗan da aikin Asad. Kamin ya magana ya ji murya Asad. Waya ta ce dai ko? Nawa ka cika aka siyi wayar? Da na ce ka ban sai ka bani abuna ai. Ya ce ta marasa kunya, baka san ya girme ka ba ne ko? Mommy ta ce minti 15 ne tsakaninmu, ko ma minti 1 ne Labib ya faɗa. Me ma zan ce maka ne? Labib ya ce wato ni kake tambaya me za ka gaya min? Labib ya faɗi yana girgiza kanshi. Asad sai addu'a. Ba ma zai yi a waya ba. Yaushe za ka zo gobe insha Allah? In Allah ya kai mu za mu zo gobe, na faɗa maka. Labib ya ce Allah ya kai mu, ka kula da kanku. Kamin ya kashe wayar yana jin Asad yana faɗi. Yaya ce ka kula da ni, ka koma gida ka ɗauko min takalman nan kuma. Yaya ne ya faɗa. Dariya ya kashe wayar yana miƙewa a hanyar shi ta sauka ƙasa ne. Ya yi ma Zainab text. Allah ya kai ku lafiya banda rigima kuma kan ga ƙafarki sai nan da wata 6 yawon ya yi yawa.
Kamin ya sa wayar a key har ta yi reply. Amin, wata 6 gaskiya ba zai yiwu ba. Gidanku zai ya faɗa, dariya ta turo mishi, ya san wayar key ya mayar aljihun shi, yana ƙarasa sauka ƙasa ya nufi ɗakin Atifa. Ya kwankwasa kafin ya tura haɗi da yin sallama. Da ƙyar ta iya sakowa daga kan gadon saboda ciwon kan da rashin baccin da ta yi ba ta yi ba jiya ya saukar mata. Tunda ta yi sallah ta watsa ruwa take nan kwance kan gado. Sauke numfashi ta yi tana miƙewa tsaye. Doguwar riga ce a jikinta, ta naɗa kanta da mayafin rigar. Komai ba ta shafa ma jikinta ba, ballantana kwalliya. Fuskar ta fayau haka ya fito daga bedroom ɗin ya nufi kicin. Mai aiki ta samu ta ba fere dankali. Ina kwana, sannun ku da aiki, Atifa ta amsa tana ƙarasawa cikin kicin ɗin. Ƙara ɗibar dankalin ta yi ta ƙara yawan shi tun da har da Zulfa, sannan ta bar mata tana ƙarasawa ta buɗe firij ɗin ta ɗebo naman da za a yi farfesu da shi ta ajiye. Ita kaɗai komai na farfesun daidai taste ɗin da Labib ya fi so tukunna ta bar ma mai aikin ta ƙarasa. Tana koma ɗakin ta hango wayarta na haske kan gado, sanda ta ƙaraso ta yanke miss call ɗin Labib ne har guda shida. Murmushi ta yi kafin wani abu ya soki zuciyarta, sanin daga inda yake kiranta ɗin. Sai ta tsinci kanta da kasa mayar mishi da kiran, wayar ta jefa kan gado tana koma ta kwanta abinta. Ganin ta sake yin haske ya saka ta ɗauko ta duba, text ne ta buɗe. Ya kuka tashi aka tambaya. Key kawai ta sa wayar ta sake mayarwa ta ajiye. Ko sallar asuba ba ta ji ya fito ba, ta san bai je masallaci ba, amarci wato na mishi daɗi, balle ya tunanin tashinta ita ma kamar yadda ya saba. Har ƙasan zuciyarta take jin canjin da ya shigo musu. Kwankwasa ƙofa ta ji an yi, kamun ta buɗe baki Labib ya turo haɗi da yin sallama, idanuwanta ta sauke kan fuskar shi. Sanye yake da wando baƙi, rigar shi ciki blue mai cizawa. Sai vest baka daga sama. Ya yi wani irin fresh da shi, tunanin komai ta ji ya ɓace mata, zuciyarta babu komai sai son shi da kewar shi da ta yi jiya. Ina kwana ta faɗi a sanyaye. Tsare ta da idanuwa shi ba tare da ya ce komai ba. Yanzu zan maka reply dama. Ɗan girar idanuwan shi ya ɗaga girar duka biyun ya sauke numfashi ta yi. Ok, ta ce, ban yi niyyar reply ɗin ba, ya ce ko kefa, ya faɗi yana ƙarasa ya zauna gefenta. Kallonta ya cikin fuska, ya kuka tashi? Alhamdulillah, ƙofa. Hannuwan shi ya sa kan cikinta madadin amsar tambayar da ta mishi, kamar zai ji motsin bebin shi a cikinta. Yaushe zai fara motsi? Ware idanuwa ta yi, nima ban sani ba. A lokacin hannun shi na kan cikinta. Yana jin son ta da na abin da yake cikin cikinta na ƙara zauna mishi a zuciya. Ku zo mu karya, Atifa ta faɗi tana kallon shi. Kai ya ɗaga mata yana miƙewa, bari in kira Zulfa. Bata ce komai ba har ya fice daga ɗakin, miƙewa ta yi ta nufi dressing mirror ɗin. Kwalliya ta yi sosai sannan ta miƙe. Ta sake kaya zuwa doguwar riga ta lace. Milik da ya karɓi jikinta tukunna ta nufi kicin. Da kanta ta shirya komai a dining area ɗin falon ƙasa. Tana zama Labib da Zulfa suka ƙaraso, hannun Zulfa da ke cikin nashi. Ta fara sauke idanuwa a kai. Wani abu na mata tsaya a wuya. Ba yau ta fara ganin hannun shi cikin na Zulfa ba. Ba dai za ta daina jin abin da take ji ba, ƙaruwa ma yayi. Da kanshi ya janyo ma Zulfa kujera ta zauna, sannan ya zauna shi ma. Ina kwana Zulfa ta gaishe da Atifa da sai lokacin ta kalle ta. Wannan pink ɗin jan baki, babu wata kwalliya a fuskar Zulfa ɗin, amma ta yi wani irin kyau. Ta san kyau halitta ne, wani ya fi wani dama, amma ba ta zaton a duk family ɗin su Labib akwai wanda ya kai Zulfa kyau, sai dai ko Zainab. Lafiya ƙalau, ya kika tashi? Alhamdulillah, sannu da aiki. Ɗan ware idanuwa Atifa ta yi, ba ma ni na yi ba kam. Ita ta miƙe ta zuzzuba ma kowa, Zulfa yunwa take ji sosai dama. Tas ta cinye dankalin da Atifa ta zuba mata da tea. Labib ma ya ci sosai yana kallon Atifa da ke wasa da cokalin ta cikin shayin. Baki ci komai ba tea? Ɗagowa ta ta girgiza mishi kai, wallahi ɗan wake kawai nake son ci.
Murmushi Zulfa ta yi tana kurɓar tea ɗin. Da ɗan yanayin da Atifa ta yi maganar kamar ɗan wake ya fi komai mahimmanci yanzu a wajenta. Abin ya bata dariya, kwaf ɗin ta ajiye ta kalli Labib. Ta ce ya yi jifan ɗan wake ya kama ka. Ta karasa maganar tana dariya. Hararta Labib ya yi, yanayin fuskar shi ya sa Atifar yin dariya, bata shirya ba. Abin da ta kwana biyu ba ta yi ba kenan. Da gaske ni ban iya wani ɗan wake ba. Ba wuya zan koya maka, Zulfa ta faɗi. Tana ci gaba da dariya. Atifa ya kalla da ta tsira mishi idanuwa, cikinta ta kalla tana mai da hankalinta kan shi. Baby ɗan wake yake son ci ko? Dariya Zulfa ta ci gaba da yi. Ki fita a ido na Zulfa, ni ba ɗan waken da zan yi. Ki sa mai aiki ta dafa miki. Ya karasa maganar yana ɗaure fuska. Shagwaɓe ta fuskar Atifa ta yi. Ta je gida ta dawo. Zulfa da ke dariya ya kalla yana dakula mata fuska. Miƙewa ta lokacin dariya take. Ina kicin ɗin dafa miki? Ware idanuwa Atifa ta yi, kaya awon layi kina son a ci ni tara ko? Wa ya ce amarya na aiki? Cikin fuskar da babu alamar wasa ta ce, yaya ce an hana ki aiki, duka minti nawa ne zan yi. Labiba Atifa ta kalla don ya kawo mata sauƙi, ita kan ba da ita za a yi wannan ɗanyen aikin ba. Amarya ta shiga kicin washe garin daren aurenta. Ɗan ɗaga kafaɗa yayi yana shan tea ɗin shi. Juyawa Zulfa ta yi, yana ina kicin ɗin ne? Nuna mata hanyar yayi ta wuce abinta. Kallon shi Atifa ta yi. Menai? Ya tambaya yana turo mata lips ɗin shi da suka yi mata kyau. Da na kalle ka ina nufin kai mata magana ne, ba wai ka nuna mata hanyar kicin ɗin ba. Dakuna mata fuska kawai yayi, shi bai ga komai a ciki ba. Ita kan Atifa da san ba haka ta hango yau za ta tafi ba. Ba shiri suke da Zulfa ba tunda ta aure Labib, banda gaisuwa babu abin da yake haɗa su. Sai ta yi watanni ma bata saka ta a idanuwanta ba. Duk kallonta kawai kallon mai jin kai take ma Zulfa, amma yanzu ta soma ɗiga ayar tambaya akan hakan. Duk da ta san kisa ta mata za ta iya yin abin da ta yi yanzu saboda Labib. Amma yanayin Zulfa bai nuna za ta yi wani abin da ba ta yi niyya ba. In ma Labib ne ba sai ta yi wani abu ba, sanda yake mata ko ita kanta Atifa tana jinjina mishi. Don Allah ka je ka ce ta fito, in wani ya zo ya ganta fa. Ki yarda in na ce miki ba ta damu ba, Zulfa ba ta da matsala da wannan. Ina son ki ta sani, za ta taya ni kula da ki. Kamar za ta yi kuka ta kalli Labib, ina son ka sosai, amma ba na jin zan iya danna kishi na mata abin da take shirin yi min yanzu. Ba na so mu fara abin da dukkanmu ba za mu ɗore da shi ba. Kujerar shi ya ja ya matsa dab da ita sosai, sai da ya sa hannun shi ya goge jan bakin da ta saka yana kallon kwalliyar da ke fuskarta. Ba sai kin yi ba, ba na so ki yi duk wani abu da zai takura ki a zamana da ke ko zamanki da ita. Ba na so ki yi komai ban ta zaman lafiya da ita daidai iyawarki. Shi kaɗai nake so ki yi ti. Kin ji ni? Kai ta ɗaga mishi, wani abu ya tsaya mata a wuya. Tana da addu'ar Allah ya rage mata kishin nan ko ya yake. Hannu ya sake sawa yana ƙara goge mata labbanta, ta ture shi. Ka daina goge min kwalliya, na fi son ganin ki a haka, ya faɗa. Me yasa baka goge na Zulfa ba? Sani da kwalliya ta bata min kyau ko? Dariya yake sosai, kau da kai ta gefe. Ɗan takaici da ƙyar ya iya controlling ɗin kanshi. Ba haka ba ne, ya faɗi. Fushin da take na ƙara bashi dariya. Ti na fi son ganin ki a haka. Ba kwalliya ba ce ba ta yi miki kyau. Kyanki ne ya fi ƙarfin kwalliyar. Ban san ya zan ce ki gane ba. Tunda Zulfa ta tashi ta soma wayo, nake ganin fuskarta da kwalliya. Ba wai ba ta kyau in babu ba, amma kwalliyar ya zama wani part nata. Babu kwalliya zuciyata ta buɗe ido da ke. Kyan da kike min a hakan ya isa, ba zai faɗi ba. Na fi son na ganki haka, ba kwalliyar ba ce ba ta miki kyau. Rashin yin ta ɓangare ne a tare da ke da ba na so ya canja, kin gane? Murmushi tai tana kallon shi ta sauke ajiyar zuciya. ‘Yan Labib, kalamanka ko?
Ko ban gane ba, zuciyata ta gama yarda ai. Ja mata hanci ya yi ta ture hannun shi. Hira suke, Zulfa ta ƙaraso da sallama. Plate ɗin ɗan waken da ke ƙamshin soyayyen mai da ya sha albasa ta ajiye ma Atifa. Dariya wanta ya soma tsinkewa, "Sannu da aiki, na gode sosai. Kar ki damu, a ci lafiya," Zulfa ta faɗi tana ɗora da bari na ji ban gaisa da su mami ba. Ta ƙarasa maganar tana fita daga falon. Kai kawai Atifa ta ɗaga mata don ta cika bakinta da ɗan waken da take jin daɗin shi kamar me. Hannu Labib ya kai zai ɗauki cokalin, ta janye plate ɗin. Miƙewa ya zagaya, ita ma ta miƙe tsaye tana ruga ɗaya ɓangaren. Sai da ta haɗiye na bakinta tukuna ta matsa tana janye plate ɗin ganin ya taho. Kai ka dafa min? Kaga ka bari in ci abuna cikin kwanciyar hankali, ka tafi wajen matarka. Ware idanuwa Labib ya yi, lallai ti, korata kike saboda ɗan wake ko? Dan Allah ba ni, guda biyu kawai zan ɗauka. Girgiza kai ta yi tana sake ɗiba ta zuba a bakinta. Zagayawa ya riƙe ta dam yana kama plate ɗin. Nan ne ta ce, "Wayyo Allah, ka sake ni. Wai ka ji ba kwaɗayi, wai ka ji da kwaɗayinka kawai." Ɗiba ya sa a bakin shi, taunawa ya haɗi da dakuna fuska. Babu daɗi ma. Ture shi tai tana ƙwace plate ɗin ta zauna. Hannu ya sake kawowa ta janye. Ai ka ce ba daɗi, dariya ya ce, ya haƙuri. Fitinar Labib zama ya yi suka ci tare, kuma ya riƙe ciki yana yamutsa mata fuska. Ciki na ya cika da yawa. Madalla, ba yunwa kake ji ba ai. Miƙewa yana turo ciki haɗi da dakuna fuska. Ba za ta iya taɓarar Labib ba. Plate ɗinta ta ɗauka ta wuce kicin tana barin shi a wajen. Ko da ta kai ta ajiye ɗakinta ta wuce. Ɗan zama ta yi ta huta tukunna ta kwanta. Har ranta ta yi ma Zulfa addu'a don ta ji daɗin ɗan waken nan. Rabon da ta ci ta ƙoshi har ta manta ma. Allah ka bani ƙarfin danna kishi mu zauna lafiya. Kai ka halatta auren mata daga ɗaya har zuwa huɗu. Allah ka ba mu haƙurin zama da juna. Lumshe idanuwa ta yi, bacci mai ƙarfi na ɗaukar ta. Labib ma sama ya hau ya samu Zulfa zaune kan gado, gefenta ya zauna. Cikina kamar zai fashe, kallon shi Zulfa ta yi. Ɗan waken ka cinye mata ko? Ni ka bar ni. Cikina ya cika da yawa, girgiza mishi kai tai haɗi da kai hannu tana ja mishi kunne. Ture ta yi da ta sake bin shi, filo ya ɗauka ya kwaɗa mata yana yamutsa fuska. Ki bar ni na ce ko? Dariya ta yi ta sake ja mishi kunne ganin ya juya kanta gabaki ɗaya ya sa ta yin ihu. Ya haƙuri na bari, girgiza kai yake yi, baki isa ba kuma. Janyo ta yi tana ture shi haɗi da yin dariya. Dole ya sake ta, ɗan cikin shi ya cika da yawa. In ya biye mata Zulfa zai wahala. Kwanciya yayi yana shafa ciki. Gefen shi ta kwanta suna hira har bacci ya ɗauke su. Bayan sati 2, wani irin kwanciyar hankali suke ciki da ba zai faɗi ba in Atifa ta ce kishinta da na minti ɗaya ya ragu ƙarya take, sai dai ta canja kalar akalar kishin zuwa ganin ta yi abin da shi ne wanda take kishi a kan shi yake so, wato zaman lafiyarsu. Zulfafa kam ko ba so bata san yadda za ta ji haushinta ba. Sati biyun nan da suka yi ta fara gane halayyarta, ko kaɗan ba ta da matsala kamar yadda Labib ya faɗa mata. Tun ba ta sakewa su yi magana har ta ɗan fara. Dan Zulfa ita za ta tajanta da hira. A ɓangaren Labib da Zulfa wata irin soyayya suke mai nutsuwa. Shi kan shi sai yanzu ya san hankalin shi ya kwanta, sai yanzu ya san ya nutsu ta fannoni da dama. Yana jin ya fi kowane namiji sa'ar samun mata biyu da suke matuƙar son shi. Ƙarin kwanciyar hankalin shi na tare da samun sauƙin da Mamdud yake yi, duk da ba a sallame shi ba har yanzu, amma yana takawa da sanda guda biyu. Su kansu sa da akwai nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk da ƙasan duk wani akwai kewar ƙaninsu da za ta zauna tare da su har ƙarshen rayuwarsu.
A sati na uku Zulfa ta koma makaranta, kasancewar Labib ya tafi Abuja za su ƙarasa wani shooting da ɓangaren shi kawai ake jira a ƙarashe fim ɗin. Ita kuma ba tuƙi ta iya ba, ya sa Tayyab yake zuwa har gida ya ɗauke ta in an tashi yana da ita gida. Kallon Dawud da Tayyab mami take da zuciyarta ke dokawa, tunda Dawud ɗin ya kira ta a waya ya ce zai zo, akwai magana da yake son su tattauna. Kamun magana mana Dawud. Sauke numfashi Dawud ya juya ya kalli Tayyab, kai ya ɗan ɗaga mishi alamar ya yi magana. Duka hankalin shi Dawud ya nutsa akan mami kamun ya soma cewa, "Mami, a duk lokacin nan kina tare da mu, lokutan damuwar mu da suka fi nutsuwar mu yawa. Baki taɓa gajiyawa ba, kin so mu, kina kan son mu da ina tunanin Ummi jininta da ki yawo a jikinmu kawai za ta nuna miki." Dawud, "Mami don Allah," ta faɗa, "Mami, don Allah ki bari na gama magana. Muna ƙaunar ki, dukanmu muna son ki sosai. Na yi magana da Zulfa, haka ma Tayyab. Mami, don Allah kar ki ce a'a, komai da kanki kike mana. Ban taɓa roƙon alfarma a wajen ki ba. Don Allah ki auri Abba." Kallon Dawud mami take, zuciyarta na ƙara dokawa, kunnuwanta na amsa kalaman shi na ƙarshe. Da sauri Tayyab ya ɗora da, "Dan Allah mami, kar ki ce a'a, ki auri abbanmu, ba mu yarda da kowa tare da shi ba sai ke. Wata zai aure, ba mu jima da samun kwanciyar hankali ba, ba za mu bari wata ta sake shigowa ba." Hawayen da suke cike a idanuwan mami suka zubo, ta rasa ko me take ji, ta rasa ko me za ta ce masu Dawud ɗin da suke kallonta kamar amsarta na tattare da farin cikinsu kamar yadda suka faɗa. Allah ne kaɗai ya san kalar ƙaunar da take musu, don shi ya haɗa ta a zuciyarta. Sai da ta sa hannu ta goge hawayen da suka zubo mata tukunna ta ce, "Ya zan yi da ku, me zan ci? Ki ce eh, ki ce kin amince za ki auri Abba." Dawud ya faɗi yana murmushi don ya san sun ma gama samun nasara. "Shi abban naku ne ya ce zai yi? Mami mana, ke dai ki ce kin yarda." Tayyab ya faɗi fuskar shi ɗauke da fara'a. A hankali mami ta ɗaga masa kai. "Yes," Tayyab ya faɗi. Dawud na murmushi ya miƙe, "Barin je wajen Abba. Ya ce min zai fita." Kamun su amsa shi ya wuce, zuciyar shi a nutse yake jinta. Rayuwar shi yake ji ta kowane fanni a nutse take tafiya. Ko a mafarki bai taɓa sa ran irin wannan kwanciyar hankalin ba, duk da ya san ba dawwamamme ba ne, don akwai jarabawa akan kowane ɗan adam. Da sallama ya kwankwasa ɗakin, ya ce mishi ya shigo, turawa ya samu kujera ya zauna, suna gaisawa da Abba. "Baka je aiki ba?" "Sai ran Monday ɗin nan mai zuwa insha Allah zan koma. Hutun bai kare ba Abba." Kai Abba ya jinjina, saukowa Dawud ya da kan kujera yana tsugunawa a gaban Abba. "Abba, alfarma na zo roƙa, don Allah kar ka ce min a'a." Da mamaki Abba yake kallon Dawud da ya ci gaba da faɗin, "Ka auri mami." Sai da Abba ya ji zuciyar shi ta yi wani irin dokawa har kasan zuciyar shi. Tsoron kalmar da Dawud ya furta ya yi, ɗagowa Dawud ya yana nazarin fuskar Abba da bayyanannen tsoro yake shimfiɗe. "Mami kaɗai muka yarda da ita a tare da kai. Mami ce za ta riƙe ka kamar Ummi, ta riƙe mu kamar 'ya'yanta Abba, don Allah kar ka ki." Ya kai mintuna 10 yana tauna maganar da Dawud ɗin ya yi, ya manta rabon da ya musu wani abu, ya manta rabon da ya sa su farin ciki. Rabin rayuwarsu bai yi tare da su ba, in har auren mamansu shi ne farin cikinsu zai yi, in har aurenta shi ne farin cikinsu ya na amince Dawud. Kai ma naka farin ciki ne insha Allah, na gode Abba. Cikin ta satin nan za a yi bikin. Kai kawai Abba ya iya ɗaga ma Dawud saboda kewar Aisha da ta lulluɓe shi da girman laifin da ya mata da lokacin da ya riga ya ƙure balle ya roƙi gafararta. A da yake jero mata cikin zuciyar shi. Kamun Dawud ya sa hannu aljihun shi ya zaro wata takarda ya miƙa ma Abba. Cikin mamaki Abba ya karɓi takardar yana juyawa. Ganin Awwal rubuce a jiki, ganin rubutun Aisha da ko daga bacci ya tashi zai gane shi yasa zuciyar shi dokawa kamar za ta fito daga ƙirjin shi. Jikin shi babu inda baya bari. Hannun shi na rawa ya soma warware takardar. Miƙewa Dawud ya bai tsaya yi ma Abba sallama ba, ya san ba ma jin shi zai yi ba, ya ja mishi ƙofa.
AC ɗin ɗakin bata hana zufa keto ma Abba ba, buɗe wasiƙar ya yi hannun shi da ke ɓari ya hana shi karantawa, don haka ya hau kan gado sosai ya buɗe takardar ya soma karantawa. Rubutu ne a ciki kamar haka: Assalamu alaikum. Banda san sanda zaka ban san sanda za ka karanta wannan wasiƙar ba, ina nan. Banda tabbas cewa wasiƙar za ta same ka kai ma. Abu ɗaya da nake da tabbas a kai, rayuwarmu ba komai face bacin tarin lokuta masu iyaka. Mutuwa ba ta jiran mu sai mun gama abin da za mu yi kafin ta riske mu, ko sallamar ta ba za mu ji ba. In wasiƙa nan ta same ka zan ji daɗi, in ba ta same ka ba rubuta ta na rage min wani yanayi na damuwar da nake ciki. Zuciyata ba ta son komai a yanzu da nake rubutun nan da ya wuce sake ganin fuskarka ko na mintuna 5 ne. Ba na jin son komai da ya wuce sake jin ɗumin mijina a kusa da ni. Na yi kewarka a duk wani numfashi da zan ja ba tare da kai ba. Kasancewarka mijina na ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi min daɗi a zamana na duniya. Ƙaunarka na ɗaya daga cikin manyan abubuwan da nake alfahari da su. Abin da ya faru ba zai canja yadda nake ji a kanka ba. Ba zai taɓa canjawa ba, ina son ka. Zan so ka har ƙarshen rayuwata. In kana karanta wasiƙar nan ina ji sosai a jikina ba na tare da ku. Kai kaɗai kake tare da yarana. Na san Dawud ya baka sanda ya dace ya baka ita. Na san kana tare da su a yanzu. Na ji daɗi, na yi farin ciki. Ka kula da su. Kar ka dinga duba abin da ya faru, ba zai taimake ku ba. Ba ku da wani wadataccen lokaci da ƙauna ce su daidai iyawarka kamun rabuwa da su har abada ta riske ka. Ka yafe min duk wani abu da na yi maka a zamanmu, wanda na sani da wanda ban sani ba. Na yafe maka duk wani abu da kai mun, wanda ka sani da wanda baka sani ba. Ba lallai in iya yi maka magana ba bayan ka gama karantawa. Ba lallai ka sake jin muryata ba, ba lallai ka sake jin ɗumina a kusa da kai ba, amma ni zan ji muryarka, zan ji ƙaunarka, zan cinka ta cikin addu'arka. Kar ka bari har a can in ji kewarka, babu daɗi ko kaɗan. Na gode da ƙaunarka, na gode da kasancewa tare da kai. Na gode da karanta wasiƙar nan, na gode da addu'ar da na san zan samu in har wasiƙar nan ta same ka, ka kula min da yarana. Ina ƙaunar ku fiye da yadda kalma za ta taɓa fassarawa. Matarka aljanna insha Allah, Aisha. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.